To sai wani jigon yake cewa malam, akwai wata mata da ke fama da rashin lafiya mai tsanani, akan kai ta asibiti, wanda da aka kai ta asibiti sai wani kirista ya zama na za a yi mata ƙarin jini, kuma aka rasa, wato mijinta baya nan baya kusa, ita kuma tana cikin wani hali na buƙatar wannan jinin. To sai aka ɗauki jinin wannan cewar za a sa mashi na wannan kiristan har leda biyu za a fara sa mata kenan, sai mijin nata ya zo sai yake faɗan cewar ba za a ƙara matarsa jinin arne ba, gara ta mutu da a sa mata wannan jinin. To shine ke tambaya malam, menene hukuncin ƙara wa musulmi jinin wanda ba musulmi ba?
Shi wannan mutum bai yi aiki da hankali ba, bai aiki da ilimi ba. Babu wanda ilimin da ya ko wata hujjar da ta nuna cewa ba a sa wa musulmi jinin kirista ko ba a sa wa kirista jinin musulmi. Babu wata hujjar ta nuna haka. A jini ba shine kiristancin ba, ba shine kowa musuluncin ba. Idan mutum an ɗauki jinin musulmi yana kirista an sa mishi, ka taɓa ganin dan kawai an sa mishi jinin musulmi ya tashi ya yi kalmar shahada ya kama sallah? Zai ba Allah ya shirye shi ba, haka zai zama cikin kiristancinsa. Babu alaka da jinin ka na kana musulmi da kuma shi abin da yake na addininsa. Kamar haka kai ma babu alaka da addininsa da jinin da za a sa maka. Wannan jini wani abu ne zaman kansa saki. Saboda akwai waɗanda ake cire zuciya a yi da shan zuciyar wani wanda ba musulmi. Yanzu akwai waɗanda za a ɗauke su a kai su ga asibitoci na Turai, ƙasashen Turawa. Turawa sukan sai da gaɓoɓin jikinsu. Mu a musulunci haramun ne mutum ya sai da wata gaɓar jikinsa. Mutum ya ce in ya mutu ya sai da wani abu nashi mai lafiya, ce in abu kaza nashi mai lafiya ya sayar. Su can da yake ba Allah suka sani ba ko ba Allah suke bi ba, mutum zai mai da kansa duk safaya faɗinsa, ya ce in ya mutu ya je ya sa a rubutu a biya a sayar ma wani kamfani. Da zarar ya mutu za a zo a ɗauke shi a faffasa shi, a cire duk wani abu mai amfani a je a ajiye, ya sai ya riga ya sayar. To suna wannan. To in mutum ya je da wani mara lafiya musulmi za a yi masa da shan zuciya misali, shikenan sai a biya, ya biya kuɗi a ɗauko zuciya a sa masa. Wata zuciyar watakila ma zuciyar wani mulhidi ne wanda bai ma yadda akwai Allah ba. Da yawanci irin su suka fi yin wannan, bai ma yadda akwai Allah ba, bai yadda akwai tashin kiyama, akwai waye, shi yana ga komai kawai rayuwa ce a nan ake yin ta ta ƙare. Saboda haka ya sayar da kansa safaya pad ne gaba ɗaya, a je a babballa shi a aje kowanne a rumbunsa. Saboda haka sai a je a ɗauko zuciyar mulhidi ɗin nan da bai sayar da Allah ba, sai a dasa wa wani musulmi. Ana gama aikin aka ya farfado sai a daina kalmar shahada. Kaga inda a ce akwai wani abu da zai canza shi kawai saboda an canza wata gaba ta jikinsa, da zuciya ita ce babban abin da zai zama ya canza mutum abin da ana ta yana tashi a ji ko yana zagin Allah ko ya ce shi bai san wani abu Allah ba, yadda wanda abin da wanda suke faɗa. To wanda yake nuna maka cewa babu alaka tsakanin wannan da wannan. Saboda haka ya ce gara matarsa ta mutu saboda Allah da a sa mata jini, shi wannan kirista ma ya kamata ya masa godiya, ya masa kyakkyawan fata, ya masa addu'a, ya taimaka wa matarsa, ba wai ya kama faɗa da zage-zage cewa za a sa mata abin da shi yana ga kamar ya mata gata kar ta mutu arniya. Ba haka ba ne, ba ya da alaka da wannan.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka-duka, da wannan ne muka ka ƙarshen shirin a wannan mako. Sai dai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ku kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa ta lambar waya 07036041455 ko kuma ta adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, da ke samun dama a koda yaushe domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum.